Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV tushen.
A barka Dr. Zakir Naik, a sunana Sinta John. Ina aiki ne kuma a Arabic Ceramic a matsayin executive. A ni Krista ne wanda na yarda wato da Jesus Christ a matsayin Allah. A kuma ina sane da cewa duk musulmai wato suna ɗaukan Jesus Christ a matsayin babban wato annabi. A to tambaya na ya dangana ne game da wato haramcin cin alade a Islam. A kuma kafin nan ina son in sani, shin ka yarda da cewa duk abubuwan al'ajabi da Jesus ya yi wato wanda aka faɗi a Bible? A to kuma in har ka yarda da hakan, to abin da zan maka bayani shine abin da ya sa Kirista suka yarda da cewa cin alade ba haram bane. Domin kuwa akwai bayani a cikin gospel inda Jesus wato yake cewa a duk abin da ya shiga jikinka wato yakan fita daga jikin, kuma ya ce abin da ke cikin zuciya shi yake tsarkake wato mutum ya zama tsarkakakke. A to kaga in ka yarda da bayanansa kuma ka yarda da cewa wato Jesus shi annabi ne. A to ina ga ban ga dalilin da zai sa ka ce a Islam an hana cin alade ba. In kuma ka ce hakan ya haramta, to me kake tunanin kalman Jesus da ya faɗi wannan kalman?
A to da fari kafin amsa tambayansa, ina so in fara maraba da chairman na Dubai, wato Dubai International Quranic Award, wato Dr. Ibrahim Mumuna, da kuma Deputy Chairman wato Dr. Said, da kuma mika godiyan ba mu ɗakin wannan taro da aka yi, duk da dai wato lokaci ya ɗan ƙure, amma masha Allah ina daɗa gode masa. Kuma ina daɗa addu'a mutanen Dubai su yi ta samun daman gayyato malamai domin su ji wa'azuzzuka, saboda mutane da dama za su samu ƙaruwa. Kuma insha Allah, insha Allah wannan ladan na mutanen da suke karɓar musulunci, Dubai International ita ma za su yi tarayya a ciki. Haka ma Dr. Ibrahim Mammala da Sheikh Ibrahim insha Allah. Dan uwa ya yi tambaya ya ce, shin na amince da abubuwan al'ajabi na Jesus da aka faɗa a Bible? Dan uwa, na yi imani da abubuwan da aka faɗi wato a littafin Bible, amma fa wanda suka dace da ayoyin Kur'ani. Amma in ya ci karo da Kur'ani, san ba zan yarda da shi ba. Idan kuma bai ci karo ba kuma bai daidai da Kur'ani ba, to ba ma yin hujja da shi. Amma duk abin da yake ciki in ya daidai da Kur'ani mun yarda da shi. To dangane da bayanin ɗaya ɓangaren tambayanka da kai bayani wato akan cin wato naman alade, kace wai hakan ya halatta saboda wato Jesus Christ da aminci ya ce duk abin da ya shiga jikin ɗan adam yakan fita, sai dai kawai abin da ya shiga zuci. To ta yaya hakan ya halatta shi? To in har baka gane fassarar maganarsa ba, to lallai baka karanta Bible. Jesus Christ ya ce wato a cikin Gospel of Matthew a sura na 5 aya na 17 zuwa na 20 yana cewa kar ku yi tsammanin ko na zo in goge dokokin wato annabawan da suka gabace ni ne, ni na zo ne wato in cika ba wai in goge ba. Ya ce ban zo don in goge dokoki ba sai dai in cika. Ya ce kuma duk wanda ya karya ko da ƙwayan zarra a cikin dokokin, ya ce zai zama kaskantacce a mulkin sama. Ya ce ba wanda yake da iko ya karya ko da ƙwayan zarra dokokin da da na yanzu. To ka ji abin da Jesus Christ ya faɗa. To amma yanzu kai ka zo ka ɗauki wani kalma kana cewa wai ya ce abin da ya shiga yakan fita sai dai abin da yake zuciya kawai. To ta yaya kenan hakan ya halatta wato cin alade? To kaga kana so ka saba wato ma'allanka kenan wato Jesus Christ da aminci. Kuma gashi kaji ya ce ni ba na zo wato in goge wani doka na annabin baya bane, ban zo don rusa dokoki ba sai dai don in cika su. Jesus ya ce har zuwa lokacin da sama da ƙasa za su shuɗe ba a yadda a karya doka ko da ƙwaya ɗaya daga aikan Allah ba. Kuma ya ce dole a cika dokokin. Ya gargaɗi ya kuma ce duk wanda ya karya doka ko da ƙwaya ɗaya to ba zai samu tsira a mulkin sama ba. Ya ce kuma duk wanda ya riƙe dokokin kuma ya koyar da wasu to a mulkin sama za a kira shi a cikin manyan mutane. Ya ce kuma sai imanin ku ya zarce na wanda suka zo kafin ku, idan ba haka ba ba za ku taɓa shiga mulkin wato Allah ba. To kaga in kana so ka shiga aljanna sai ka fi Yahudawa addini, wato dole ka bi dokokin Annabi Musa tsira da amincin Allah. To kaga wannan shine koyarwar Jesus Christ a Gospel of Matthew a sura na 5 a aya na 17 zuwa na 20.
To in har haka ne, to me kake tunani kenan da kalmominsa wanda wato yake cewa duk abin da ka ci wato yakan zo ya fita, da kuma cewansa abin da yake zuciyanka shi yake nuna tsarkakewanka?
To abu ne mai sauƙi, dama duk abin da ka ci yakan fita, to menene kuma abin daurewan kai anan? Ko akwai wani abu ne da baka fahimta ba?
A to kasan wannan bayanin ya taso ne lokacin wato da mabiya Jesus wasu Yahudawa suka tambaye su, a suka ce me yasa su mabiya Jesus din ba su koyi da tsarin hukuncin cin abincin su? A to a lokacin ne Jesus ya ba su amsa, a yace musu shin ba ku sani ba duk abin da kuka ci a babu wani damuwa ko da ba da tsarki ba? Yace duk abin da kuka ci baya zama ku, a domin ya fita daga jikin ku.
A san bai ce wai duk abin da kuka ci mai tsarki ko mara tsarki ba. Wannan sai dai bayanin ka ne, ba haka aka faɗa a Bible ba.
Amma a Bible din ne aka ce duk abin da ka ci.
Na ce shin Bible ne ya ce abin da ka ci mai tsarki ko mara tsarki ba wani damuwa, haka ya faɗi?
A ƙwarai ba haka ya faɗa ba, ka yi haƙuri dai na manta.
Kar ka dinga sirka bayananka a Bible don Allah. To ni abin da nake gaya ma shine asalin abin da aka rubuta a Bible. Kuma ko yanzu zaka iya dubawa don babu Bible a nan a gabana.
Amma kai abin da kake faɗi kana saka kalmominka ne a Bible.
Eh to amma dai ya ce abin da ka ci yana fita daga jikinka.
Eh, haka ne mana, duk abin da ka ci dole zai fita daga jikinka. Abin da muka ci zai fita daga jikinmu, mu 'yan adam ne ai.
A to amma dai ka san ba wai haka kawai aka faɗi wannan kalman ba.
Duk abin da mutum ya ci dole zai fita, mu 'yan adam ne. Bayanin zama abu a zuciya kuma yana nufin cewa wato zuciyanka ya kamata ta bi dokokin Allah. Kuma na karanto maka abin da Jesus Christ ya faɗa, ya ce kar a karya ko da doka ko da kwalli ɗaya. To yana nufin ka tursasa zuciyarka kar ka karya doka ko da ƙwaya ɗaya. Bayani ne mai sauƙi, ni ban ga abin ruɗewa ba.
A to ni a fahimta na yana so ya nuna ma Yahudawa ba lalle ba ne a bi dokansu wato na baya.
San ba haka ba ne, wannan kawai tunaninka ne da kake yi kai kaɗai, ko kuma a coci dai aka gaya ma. Amma dai ka ji maganar gaskiya a bayyane, Jesus ya ce kar a karya doka ko da ƙwaya ɗaya na baya ko na gaba. To ka gaya mun a ina ne Jesus ya ce su karya dokokin Annabi Musa? Bai taɓa faɗin hakan ba, kuma ba yana nuna ma Yahudawa wai cewa a karya dokansu ba ne, wato ko a karya hukunce-hukuncen Annabi Musa. Face ma gaya musu yake su yi biyayya. To hala kai ne dai ka fahimci Bible a haka, amma babu inda Bible ya faɗi haka.
Amma yana tunanin cewa Yahudawa ba sa bin dokokin sosai sosai.
A to hakan daidai ne ka faɗa. Su san ba sa bin dokokin Jesus saboda ba su yarda da cewa wato shi annabi ba ne. Duk da gashi a littafin su wato na Yahudawa an gaya musu cewa akwai annabin da zai zo, mu musulmai mun yarda da shi. Amma Yahudawa ba su yarda ba, saboda haka yana ƙoƙarin musu bayani cewa shi manzo ne. Amma kuma hakan ba yana nufin wai a karya dokokin wato Annabi Musa ba ne. To shi yana ƙoƙarin cikawa ne, shi sa yake gaya musu shi ba ya zo karya dokokin annabawan baya ba ne. Ya ce ban zo don rusawa ba sai don cikawa. Abu mai sauƙi, bari in tambaye ka ɗan uwa, shin kana cin alade ne?
A ban ji ba.
Na ce kana cin alade?
Eh to wani sa'in ina ɗan ci.
To kaga kai ba Kirista na ƙwarai ba ne. Kai ba Kirista na gari ba ne, saboda ɗazu na gaya maka Jesus ya ce in ka karya doka ƙwaya ɗaya ba za ka je aljanna ba. Ba Qur'ani ne ya faɗi hakan ba, a Bible ne aka faɗi. To kaga wannan cin aladen ka karya doka ƙwaya ɗaya, kuma hakan yana nuna cewa ba za ka je aljanna ba, to ba za ka samu rayuwa na har abada ba. To ɗazu a gabatarwa ka ce kuma kai Kirista ne, kana yarda Jesus Allah ne. To gashi ni ban yarda Jesus Allah ba ne, amma ina bin koyarwansa. Hakan ya nuna ina son sa fiye da kai. Haka kaga abin da Jesus ya faɗa, ya ce daga zuciya komai yake. Wannan ina bayanin kalmar da ka faɗa ne, komai ya ce daga zuciya ne. To ina son shi, ina son Jesus tsira da aminci, kai kana son shi, amma ina tunanin baka son sa. Baki ne kawai kake faɗi, amma ba a zuciyanka ba. Kana son sa?
Ina son sa sosai sosai kuwa ina son sa.
Idan ka yarda da Jesus kuma kana son sa sosai, to me yasa kake saba ma dokokinsa?
A kace?
Nace me yasa kake saba ma dokokinsa?
A sam da a baya ban yi tunani ina saba masa ba sai yanzu da kai bayani.
Domin sauraron ƙarshen wannan amsan, ku biyo mu a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka.